Ta zaki ki bar min gidan ma kina ji na ina faɗa?
In ba ke ba ya riga da ya gama rayuwarsa.
To a sarkin zance za ka fara kenan ko? Inna lillahi. Yanzu in ita ma ta fara sa baki a cikin wannan al'amarin nan. Wannan abun da yake matuƙar damuna wallahi.
Haƙuri za a daɗe, za mu daɗe. Allah ya kawo abin.
Malam lafiya kuwa? Naga ka tsaya min a gaba. Ko ka ga na canja maka ne? Na zama yarinya.
Amma gidan su Mubina ne suka ce in fito.
Ka fito kamar ya?
Gidan su Mubina ne suka ce dama in turo magabata na. Shi ne ce bari in zo in gaya ma.
Ka daina sa damuwa a ranka. Ni dai fata na kawai ka riƙe min alƙawari. Amma ba zan taɓa bari a aura min wani ba.
Mubina, duk ranar da na rasa ki, ban san inda zan saka kaina ba. Wallahi ba na tsammanin zan iya rayuwa, mutuwa zan yi.
Ka daina faɗin haka. In Allah ya yarda za mu samu mafita.
Sannu da zuwa. Mubina, ina so ki riƙe alƙawarina, kar ki taɓa mantawa da ni a rayuwa, domin ina matuƙar son ki, ina ƙaunar ki, ina alfahari da ke. Na ga Abba ya dawo. Ki tashi ki shiga gida, na ga ran shi kamar a ɓace ya shigo. Zan je. Gode.
Zoran, ko za ki koma ne? Me na ce miki akan yaron nan? Na ce me na ce miki akan yaron nan? Tambayar ki nake, me na ce da ke akan yaron nan? Ba na ce miki ya turo magabatansa ba in dai har zai rinka zuwa gurin ki zance?
Dama ya ce.
Ya ce me? To bari ki ji in gaya miki. Abin da kuka yi min da yaron nan, abin da kuke min ya ishe ni. Ya ishe ni. Kun kai ni bango. Duk ɗan adam ɗin da aka takura masa aka kai shi bango, billahi lazi la ilaha illa huwa sai ya yunkura. Kun kai ni bango. Da haka muddin yaron nan ya ƙara dawowa ƙofar gidan nan, wallahi sai na yi maganin abin. Zan kawo ƙarshen abin. Da haka duk lokacin da na ƙara ke ko daga yanzu, daga yanzu ni zan ɗau mataki. Abin ya ƙare, ya ishe ni haka. Zan san yadda zan yi. Soyayya ni zaki shikenan ɗan halakka fasa.
Malam ɗan tsaya, abokina ya. Ya ne? Daga ina?
Wallahi abin da aka saba ne abokina, na zagaya, na zagaya duk inda nake tunanin zan samu aikin nan. Amma har yanzu shiru ne wallahi.
Ba labari.
Wallahi.
Kai, oh my God. Ƙasar mu kenan. Gashi duk digiri ɗin mu amma aiki ya gagara.
To ya za a yi?
Ni har na haƙura ma wallahi na ajiye.
A to ya ka ce ka haƙura ka ajiye su.
Yanzu sai dai kawai mutum ya yi karatu saboda Kawai amfani kansa, ba wai don tunanin samun aiki ba. Gashi dai ya ci a ce already an samu aikin nan, amma gashi ba aikin. Gwanda kai kana nema ma, ni dan na fi ma da.
Haka za a ci gaba da fama, addu'a za mu yi ta yi kawai.
Amma ba komai, akwai Allah. Abu masa duka lamarin Allah da zai kawo sauƙi, ba matsala.
Haka ne. Mu ƙarasa gida.
Ba matsala, mu ƙarasa. Ni ma na ɗan je.
Eh.
Ai ko an ce ba ta zuwa.
Ba za ta zo ba. Ok, to shikenan, na gode ka ji. Sannu da zuwa Abba.
Waye kai?
Nasir ne, saurayin Mubina.
To sai aka yi me?
Wajen Mubina ne. Kuma an ce min ma ba ta nan.
Eh, ni nace kar ta fito. Domin tana biyayya gare ni. Kaga ta haifi kenan, ta zama 'yar halak. Domin ta mun biyayya.
Haka ne. Wannan dalilin ne yasa a koda yaushe nake alfahari da ita. Saboda ba wa kai ba ma wani tana yin biyayya. Don Allah baba, na roƙi wannan alfarmar.
Kana wani magana kana ɗarewa baya, ka matso kusa da ni ka ji abin da zan gaya maka. Kana da biyayya a rayuwarka, ka gane ko?
Abba,
Ni na cika buri cewa idan har ba za ka turo magabatanka ba su zo su same ni, to ba zan ɗauka ta in baka ba.
baba ba maganar yaudara, ina kan ƙoƙarin hakan. Insha Allahu kwanan nan za a turo magabata. Ina nan ina neman aiki. Insha Allahu kwanan nan za a zo a yi magana baba. A yi haƙuri don Allah.
To baka je ka yi gara-gara ba ka ɗan nema, ya za a yi magabatan ka ma in ka gaya musu zo? Ta yiwa ce baka da sana'a. Ta haka ni na yanke, ita ba za ta fito ba har sai ka turo magabatanka mun zauna da su.
Don girman Allah baba. Don girman Allah baba, kar ka raba ni da Mubina. Mubina wallahi ina son ta, ita ce rayuwata. Wallahi ba zan iya rayuwa in babu ita ba. Don Allah Abba kai haƙuri. Insha Allahu kwanan nan za a turo. Ina nan ina neman sana'a isar ta.
Sannu tattabaru.
Don Allah kai haƙuri.
Na ce sannu tattabara tara kwai tara ɗa tara. Ye? Masu salon soyayya. Ko kai ne dakata?
Don Allah baba kai haƙuri. Don Allah.
Ko kai ne jikan majanun? Ita kuma Laila kai majanun ko? Masu iya soyayya. To kaga in dai soyayya ce, ɗan ƙurina, farcen ɗan ƙurina ba kai ba. Amma ni ba zan bari ta fito maka zance ba, ba tare da ka turo magabatanka mun zauna da su akan auren ku ba.
Baba to yanzu idan ka raba ni da Mubina zan yi. Don Allah kai haƙuri.